Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Dangin Mutuwa, wallafar Dr. Tima. Aliya ce a wurin boka tana faɗin, "Boka, abin nan fa ya ɓaci. Sai ci gaba suke yi a madadin su ringa faɗuwa." Dariya mai sauti yayi yana cewa, "Za kuwa su mutu kwanan nan. Cikin nan ne zai kashe ta. Ko ta mutu ko cikin ya mutu, dole sai ɗaya ya faru." "Boka, ciki fa kace. A garin yaya hakan ta faru?" Dariya ya yi tare da faɗin, "Tana da ciki na wata 2 da kwanaki 2." Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsawa ya daka mata mai ƙarfi tare da cewa, "Ke, ba a kira mana sunan Allah a wurin nan." "Oh, zan kiyaye. Amma yanzu me abin yi, shugaba?" "Abin yi ɗaya ne." "Okay, to ina ji." "Za mu tura mata manyan aljanu da za su hargitsa mata cikin har sai ya zube, amma fa da sharaɗi." "Okay, ina jin ka boka, menene sharaɗin?" "Sharaɗin shine za ki kwanta da ni har na kwanaki 2, kuma a tsaye, sannan kuma ta baya." A ɗan tsorace ta ce, "Gaskiya ba zan iya ba." Ta faɗa tana bin sa da kallon ƙyamata. "Ni ma ba zan iya ba. Tashi ki bani guri, mara tsoron Allah kawai." Ya faɗa a tsawace cikin wani irin murya mai firgitarwa. "A yi haƙuri boka, zan yi, amma har kwanaki 2?" "Eh, haka shine sharaɗin aikin. Idan kin yarda sai a fara daga yau." Ya wani lashe baki yana kallonta. "To a ina za a yi?" Tashi ya yi zigidar haihuwar uwarsa yana faɗin, "Biyo ni a baya." Taɓe baki ta yi a da tana faɗin, "Ɗan iska kawai." Da haka ta tashi ta mara masa baya zuwa wani ɗaki da ke ciki. A Kano kuwa, a hankali ya shigo falon yana sakin murmushin da ya zama jikinsa. Dogo ne, chocolate color, jikinsa sanye da shadda blue. Matashin da ba zai wuce shekaru 28 a duniya ba. Sallama yayi ya nufo ciki, wata tsohuwar mata ce farasol. Kai ka ce kana taɓa ta jini zai fito. A kallo ɗaya zaka gane ta kai shekaru 60 ko fiye da haka. Tana zaune a kan three-seater, ta yi ɗaurin ture ka gatsiya. Zuwa yayi da gudu yana rungume ta. Ture shi ta yi tana ɓata fuska take faɗin, "Gardi da kai, ka ƙi yin aure. Haba Zain, sai na mutu kafin ka yi aure ne? Ka ƙi ka bari na ga jikokina ko? Idan kin mutun ai ya zo da sauƙi. Kin ga babu ni babu saka wani suna wai Fauziya don ko fasali babu. Aniyar ka tabi ka Zain. Kuma ni ɗin nan da kake gani ba da ban ni ba da ubanka bai zo duniya ba. Oho dai, in ce dai ya zo duniyar ko? Yanzu ni kake faɗawa haka Zain? Ni ce fa na haifi ubanka." Ta faɗa lokacin take goge hawaye. "Kin ga Hajiya, kar ki min sharri. Yanzun nan a zo a ce na miki wani abu." Tana goge hawaye take faɗin, "Zagi na fa kai. Daga cewa ka yi aure na ga jikoki na sai zagi? Kai Hajiya mama, sharri ido biyu? Kin tsufa ma, amma dole sai kin yi ƙarya ko? Ubanka ne yake ƙaryar ai." Suka ji muryar Dad daga bayansu. Rintse idanu yayi. Kenan Hajiya ta san Dad ya shigo shi yasa ta fara haɗa masa munafurci? Shi ba zuwa gurin ta ɗin ba ne, haɗa masa munafurci ne baya so. Ƙarasowa ciki Dad yayi yana faɗin, "Mahaifiyata kake faɗa wa magana Zain?" "Dad, babu fa abin da na ce mata. Ƙarya zan maka ne Zain?" cewar Hajiya mama. "A'a, ni ban ce ba." Ya faɗa yana jefa mata harara ta gefe. "Dad, Hajiya mama fa tsufa ne ke ɗawainiya da ita kawai, ba komai ba." Wata kyakkyawar budurwa ce ta yi magana tana fitowa daga kicin. "Najuwa, ƙarya Hajiyar za ta yi masa ne?" "A'a Dad, amma dai na ji komai da ya faru." Najuwa ta faɗa tana turo baki. "A lallai biri ya yi kama da mutum. Ni za a haɗa wa kai kenan? Wato ke ma yarinyar nan kin koma munafuka ko? Daga faɗar gaskiya Hajiya mama sai ki ce na koma munafuka kuma? Ke Najuwa, bar gurin nan kin ji ko?" Dad ya faɗa yana nuna mata hanyar ɗakinta. Tana tura baki ta nufi ɗakinta ta shiga. Komar da kallonsa ya yi kan Zain kafin ya yi magana Zain ya ce, "A yi haƙuri Hajiya mama, ba za a sake ba." Hararsa ta yi tana tura ɗan kwalinta gaba. Ta juyar da kai tana faɗin, "Yaron nan da ya kai aure, kuma idan baka yi masa ba babu ranar zaman lafiya a gidan nan." Dad ne ya ce, "Insha Allah zai yi kwanan nan Hajiya. Haka dai kake faɗa kullum. Ina ga da haɗin bakin ka yake yin auren nan ko?" "A'a wallahi Hajiya, ko kaɗan." "To a wannan satin zan kai ku gurin sauran zuri'ar Gandara." Da sauri Zain ya ce, "Finally dai yau kin amince za mu haɗu da su ko? Kai Amadu, ka faɗa wa sauran matan naka sai su shirya." "Insha Allah Hajiya." Daga haka ya juya ya fita daga apartment ɗin. "Hajiya, wai ki bani labari mana kafin mu haɗu da su." Zain ya faɗa yana zama kusa da ita. A Abuja kuwa kusan a tare suka farka lokacin ana kiran sallar asuba.
A hankali ta soma buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi. Juyawa ta yi da zumar ta gyara kwanciyarta, sai kawai suka haɗa idanu. "Wayyo Allah," ta faɗa a ɗan tsorace. Don ita ta ma manta da wani wai Amjad. Ita fa gani take kamar mafarki ta yi, shi yasa bata wani damu ba. "Ke, ki ba a hankali, kar ki faɗi, ba lafiya ne da ke ba." Ya faɗa yana taro ta ganin tana shirin faɗuwa. "Me yasa ka kwana a nan? Ni na ce ka kwana? Ki dai ba a hankali, kar ki min asarar yaro, kin ji ko?" Hararsa ta yi tana faɗin, "Wai yaro, sai ka ce na ce maka ina da ciki ne." "Whatever," ya faɗa yana sauka daga kan gadon. Ganin ya nufi hanyar banɗaki ne yasa ta yi saurin tashi, da masifa take cewa, "Ba za ka shigar min banɗaki ba." Jiyowa yayi yana ƙare mata kallo. Lokaci ɗaya kuma ya ji yana son kasancewa da ita. Rufe idanunsa ya yi, ya kau da kai gefe, sannan ya ce, "Ina fatan dai kin san babu kaya a jikinki ko?" Da sauri take kallon jikinta. Babu shiri ta jawo bargo ta rufe jikinta da shi. Sai kuma kunya ta kama ta. Ji ta ya ce, "Almasifati kawai." Turo baki gaba ta yi tana kau da kai. Tana tsaye a gurin har ya fito jikinsa ɗaure da towel. Bargon yana janta tana jansa, haka suka nufi banɗaki. Kai kawai ya girgiza yana mamakin yaushe Aima ta koma haka. Sallayar da ya gani a bakin bedside ya ɗauka yana shimfiɗawa. A bakin gado ya zauna yana jiran ta fito. Yana zaune a gurin ta fito jikinta ɗaure da towel. Tana tura baki ta nufi gurin wardrobe. Farar doguwar riga simple ta ɗauko ta saka a jikinta. Da ke kwanan nan ba ta son turare, shi yasa ko sakawa ba ta yi ba. Ɗaukar hijabinta ta yi ta zo kusa da shi tana cewa, "Na shirya ai, sai ka ja mu ko?" Ɗagowa ya kalle ta, kana ya girgiza kai, ya tashi ya ja su sallah. Bayan sun idar ne ya yi musu addu'o'i sosai, kana ya shafa ya tashi. Da mamakinsa sai gani ya yi bata nan, duba kan gadon ya yi. Tana zaune bayan ta cire hijab, ta tusa alawan madara a bakinta tana sha. "Aima, madarar nan fa za ta yi miki yawa." "To ina ruwanka? Na ce ina ruwanka eh? Ai dole da ruwana mana." Tashi yayi ya fusge alawar yana ci gaba da faɗin, "Ke da shan madara kuma babu rana." Kuka ta fashe masa da shi tana faɗin, "Don Allah ka bani." "Ke, ba fa zan baki ba, wallahi sai ka bani." Ta faɗa lokacin da take tashi tsaye ta tsaya akan gadon. Tsalle ta yi tana makalewa a wuyansa. Ƙanƙamewa ta yi gamgam yana faɗin, "Wai karɓa kike so ki yi ne?" "Eh, ka bani." "To ba zan baki ba." Da ƙarfi ta jawo shi, ji kake tim sun faɗa akan gadon. Rumfa ya mata da ƙirjinsa. Idanun junansu suka gani cike da kewar juna. A hankali ta limshe idanuwanta. Daga faɗa sai aka koma soyayya. Daman dukkansu su biyun sun yi kewar juna, sai gashi kuma an haɗu. Sai da ta ga al'amarin yana shirin canja salo ne ta yi saurin dawowa hayyacinta. Kuka ta sakar masa tana masa magiya. "Don Allah ka yi haƙuri. Na tuba na fi Allah. Wallahi Amjad ba na so." Murya a shaƙe ya ce, "Ki yi haƙuri Aima. Don Allah ki bar ni, idan ba haka ba mutuwa zan yi." "A'a, ni kam ka bar ni, haka wancan karan ka tafi ka bar ni da ciwo. Yanzu ma tafiya za ka yi kana samun abin da ya kawo ka. Aima, don Allah ki taimaka min, kin ji?" Kuka ta fashe da shi tana tore shi. Ganin ba ta da niyyar bashi haɗin kai ne yasa ya zuba ƙarfinsa kawai. Tun tana haɗa shi da girman Allah har ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah idanu. Duk da cewa bata ji zafi kamar na farko ba, amma hakan bai hana ta jin raɗaɗi ba. Bayan komai ya lafa ne ya jawo ta jikinsa yana ta zuba mata albarka. Tuni idanuwanta suka kumbura saboda kuka. Ya ce, "Sorry, kin ji, ba zan sake ba, ki yi haƙuri." Ko kula shi bata yi ba. Janye jikinta ta yi daga nasa tana ƙoƙarin tashi. Taimaka mata ya yi zuwa banɗaki ta yi wanka ta gyara jikinta sannan suka fito. Janye bedsheet ɗin ya yi yana zaunar da ita a bakin bedside. Kafin ya buɗe wardrobe ɗin da ya ga bedsheet a ciki ya ɗauko yana shimfiɗawa. Kama ta yi zuwa kan gadon ta kwanta. "Sannu kin ji, Allah ya miki albarka. Allah ya sanya ki a aljanna. Allah ya biya miki buƙatunki duniya da lahira. Yanda kika bani farin ciki, Allah ya baki kema har ƙarshen rayuwarki final choice." Limshe idanuwanta ta yi a ranta tana amsawa da amin. Lokaci ɗaya kuma ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi. Bacci ne ya ɗauke ta. Ba ita farka ba sai guraren ƙarfe 10 na safe. Tana buɗe idanuwanta ta ga baya ɗakin. Murmushi ta yi tana tashi ta nufi banɗaki ta yi wanka tare da sake gasa jikinta. Wardrobe ta nufa ta sanya wata abaya milk color wanda ya amshi jikinta sosai. Hula ta saka ta fito daga ɗakin. Tana fitowa ta ji cikinta na murɗawa. Turo baki ta yi tana kiran Sultana. Jin shiru ya tabbatar mata da cewa ba ta gidan. Zagayowa ta yi da zummar ta zauna. Sai ta ji cikinta ya sake murɗawa da ƙarfi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo cikina," ta faɗa da ƙarfi a yayin da take ƙoƙarin zama akan kujera. Sake murɗawa ya yi da ƙarfi wanda hakan ya sa ta saki wani ƙara mai firgitarwa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amjad, wayyo Allah cikina, wayyo Allah na." Cikin lokaci kalilan ta fice a hayyacinta.
Wayar ta hango akan two-seater da ke kusa da kujera. Tana kuka tana jin jiki ta nufi gurin da ƙyar. Hannunta ta miƙa tana daddafawa ko Allah zai sa ta ɗauko. Wani irin ihu ta saka tana kama cikin nata, wanda har ya saka sojojin da suke waje waɗanda Amjad ya bar mata suka jiyo ihun. Kallon juna suka yi su biyun, ɗayan yana cewa, "Kamar fa ihu nake ji." "Ni ma dai haka na ji. Allah dai ya sa lafiya." Ɗayan ya amsa da amin. Wani irin jiri ne ya ɗebe ta. Da sauri ta dafe kanta tana jawo wayarta. Idanunta na ƙoƙarin rufewa ta danna lambar Amjad. Sai da ya kusan katsewa kafin ya ɗauka. Tun kafin ya yi magana ta soma faɗin, "Ciki na, ciki na." A rikice yake cewa, "Aima, menene ya faru? Me ya samu cikin? Kina lafiya kuma? Aima, Aima, kina ji na?" Wayan ne ya saɓale daga hannunta ya faɗi a ƙasa. Tun tana jin me yake cewa har ta daina ji. Suna shopping mall shi da Sultana da Sudais da kuma Rayyan suna siyayya kiran ya shigo. Da gudu ya nufi motarsa ya shiga. Sauran sojojin suka nufo shi, ko sauraron su bai yi ba ya fita da gudu. Sultana ce ta fito tana kallon yadda ya fita. Zuciyarta ne ya tsinke don ta ji lokacin da suka yi waya da Aima. Sudais ne ya biyo bayanta, hannunsa ɗauke da Rayyana. Dama sun gama shopping ɗin, gida kawai za su tafi. "Ke, lafiya na ga boss ya fito da gudu?" A cewar Sudais, don dama sunan da suke kiransa da shi kenan daga jiya zuwa yau, wato boss. Anti ce ta kira shi, shine ya fita da gudu. To, Allah dai ya sa lafiya. Gudu yake tsulawa akan titin, da taimakon Allah ya iso gida. Ko fakin daidai bai yi ba, ya fita cikin sauri ya nufi cikin ɗakin. Yana shigowa ya fara kiran sunanta. Ɗib maganar ta makale a bakinsa lokacin da ya arba da ita kwance a ƙasa kamar gawa. Bai san lokacin da ya isa gurinta ba. Ɗaga ta yayi yana kiran sunanta. Jin kamar ruwa a bayanta ne ya sa ya ciro hannunsa yana kallo. Zuciyarsa ce ta tsinke lokacin da ya arba da jini. "Aima, Aima, ki taimaka ki tashi Aima." Abin da yake ta faɗa kenan a rikice. Ɗaukar ta yayi ya nufi mota da ita. Da gudu ɗaya daga cikin ma'aikatansa ya nufo shi yana buɗe masa ƙofa. Shigar da ita yayi, shi ma ya shiga bayan. Sojan ne ya shiga mazaunin driver ya tada motar suka hau kan titi. "Sir, ina za mu je?" Bai gama maganar ba ya katse shi da faɗin, "Jowako Special Hospital." Kai tsaye hanyar da zai sada su da hospital ɗin ya nufa. Suna isa aka shigar da ita emergency. Gyara zama Amjad ya yi. Sai je ka dawo yake yi. An fi sama da awa 2 a kanta kafin Dr. Fadila ta fito tare da wasu nurses. Da sauri ya nufo ta yana tambayar ta, "Lafiya?" "Sir, ka kwantar da hankalinka, ta samu sauƙi. An kawo ta da wuri akan lokaci, so cikin bai zube ba." Sai yanzu ne ya ɗan ji hankalinsa ya kwanta, kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Zan iya ganin ta?" "Eh, amma tana barci, kar ka tada ita. Nurse, ki kai shi wurinta." Da haka ta raka shi zuwa ɗakin da Aima take. Yana shiga ya ganta kwance tana bacci, ya ce, "Za ki iya tafiya." Gurin ta ya nufa ya zauna akan kujerar da ke kusa da ita. Lokaci ɗaya ya ga ta rame ta yi haske sosai. Kama hannunta mara kanula ya yana faɗin, "Aima, why? Akan wani dalili zaki yi yunƙurin zubar da cikin? Idan haka ne zan ɓoye miki har sai ya fito fili, sannan zaki san cewa kina da ciki." A gurin ya zauna har ta farka. Ta ce, "Amjad." "Yes," ya faɗa yana danna wayarsa kamar bai damu ba. "Me ya same ni?" "Babu. Na maka laifi ne?" Tambaya kike ko neman sani? Gyara zamanta ta yi akan gadon tana faɗin, "Kana magana kamar na maka wani abu. Kuma na tambaye ka kana ce min wai neman sani nake ko tambaya. So kike ki waske kenan ko? Kina so ki nuna baki san kin yi ba ko? Kin zubar min da ciki kuma ki nuna baki ba?" Da mamaki ta ce, "Ciki kuma? Dama ina da ciki ne? Ni ban zubar da ciki ba fa. Akan wani dalili zan zubar da ciki na?" Matsowa yayi kusa da ita. Har numfashinsu na haɗuwa. A kausashe ya ce, "Kai ki raina min wayo mana. Idan ba ke kika yi yunƙurin zubarwa ba, ta yaya zai zube? Na lura ba kya son haɗa jini da ni ne." "Wani kalar magana ne wannan, Amjad? Kamar ya bana son haɗa jini da kai? Kana mijina, ta yaya ba zan haɗa jini da kai ba? Kuma wannan fa zargina kake yi." "Really? Ai na san zaki iya ne tunda ba kya son cikin." Ta yi maganar tana cizon baki, alamun har yanzu tana jin ciwo. "Gobe za mu koma Yola." "Ni kan babu inda zan koma." "Ni kike gaya babu inda zaki koma? Na yi nisa da kai don na huta na samu nutsuwa, amma ka biyo ni. Yanzu kuma kana zargi na da na zubar maka da ciki. Don Allah ka ƙyale ni in huta mana, Amjad. Ko baka tausayi na ne don Allah? At my age kana ƙoƙarin ɗora min BP ko? Don Allah ka bar ni in huta." Ta kai ƙarshen maganar tana goge hawayen da ya zubo mata. Kau da kai yayi yana tashi ya fita daga cikin ɗakin. Abin nan fa ya fara lalacewa, da alamun komai ya fara bayyana. Kana nufin hakan yana da alaƙa da fashewar allon tsafin? Tabbas ana dab da fasa tulun da aka binne. Waye yake shirin tona mana asiri? Ko mukullin ko azurfa, dole sai ɗaya daga cikinsu ne zai iya tonawa.
Kuma wanda ya zamana yana da zanen taswiran nan, mukullin za mu kashe farko kafin mu nemo azurfar. Amma ta yaya hakan zai faru? Amjad kam tun da ya bar garin nan Aliya ta daina zama a gida, yau kusan sati kenan ba ta gida. Da zarar an tambaye ta sai ta fara masifa cewar ana sanya mata idanu, ko kuma ta kafe da cewa gidan iyayenta ta je. Najib da Ilham sun dawo, sai dai jikin Ilham ɗin sai addu'a kawai, amma da sauƙi sosai saboda an yi aiki sosai tare da ƙwararrun likitoci. Kullum sai an yi faɗa a gidan tsakanin Kawu Ya'u da Marwan, Adil sai Najib. Shi ya dame su akan cewa aure, su kuma sun ce ba za su yi ba. Tunda kusan sau uku suna zuwa nema ana hana su. Ƙarshe ma ce musu ake yi dangin mutuwa ne su. Yau ma kamar kullum Kawu Ya'u ne da Kawu Ahmadu suka fito da shirin fita. Hango Aliya suka yi ta shigo gidan duk a burkice ta nufi ɓangaren ta, kiranta Kawu Ahmadu ya yi. Cike da izza da isa ta juyo tana faɗin, "Na'am, daga ina kike? Akwai igiyar aurenka ne a kaina da kake tambaya ta, ko kuwa kai sarkina ne ko kuma ubana ne?" Da mamaki Kawu Ya'u yake cewa, "Ke baki da hankali ne ko me?" Kallon sama da ƙasa ta yi masa tana tsaki. Kana ta juya hagu da damanta. Ganin babu kowa ne yasa ta ce, "Na fa san abin da kuke aikatawa. Idan za ku kwantar da hankalinku to tun wuri ku kwantar, kar ku ba wa kanku wahala a gurin neman azurfa da mukulli. Duk kuna tare da su a cikin gidan nan." Kallon junansu suka yi, kafin Kawu Ahmad ya ce, "Suna ina to? Sannan su waye su? Biya za ku yi kafin na faɗa muku, ko kuma ku yi min aiki kafin na faɗa muku?" "Ke, mu fa da kike gani ba sa'anninki ba ne, kar ki raina wa kanki hankali. Mu za ki saka aiki?" Cewar Kawu Ahmadu. "Au, kun fi ƙarfin a saka ku ne?" Da sauri Kawu Ya'u yake cewa, "Me aikin?" "Kashe Aima za ku yi." A razane suke kallonta. Cikin kiɗima Kawu Ya'u ke cewa, "Ke, kina da hankali kuwa? Ko kina shan wani abu ne? Yarinya da tunda tana ƙarama muka gagara taɓa ta, shine za mu iya kashe ta a yanzu? To idan ba za ku yi dan ni ba, za ku yi dan kanku ai." Daga haka ta juya ta nufi ɓangarenta. "Ya'u, da baka faɗi haka ba ai. Ka san muna neman mu san waye mai makulli da azurfa, kuma ta nuna ta sani, amma ka ɓata mata rai. Bar ta kawai, sai tana raye ɗin ai kafin ta tona mana asiri ko? Wa ya gaya mata mu sa'anninta ne?" "Me kake nufi ne Ya'u?" "Me kuwa nake nufi banda mu kashe ta?" Dariya suka kwashe da shi kafin suka shiga mota suka tafi. "Ya Najib, ina son ganin Anta Aima." "Ki yi mata me?" "Magana zan faɗa mata." "Ki faɗa min sai na isar mata. Dan Allah ya Najib." "Ke, kin san na yi shiru ne ba tare na tambaye ki ta yaya aka yi kika shiga bayan mota na ba ko?" "Ya Najib, kashe ni suka zo yi fa, shi yasa na shiga." "Su waye?" "Hatsari ne na faɗa maka. Anta Aima kaɗai zan iya faɗawa." "Hanifa, kin san Allah idan baki faɗa min su waye suke kisan nan ba, babu inda zan barki ki tafi." Ja da baya ta yi daga gare shi a ɗan tsorace ta ce, "Ba zan iya ba." Wanka mata mari yayi, wanda ya silar ɗaukewar numfashinta na wucin gadi. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Sai dai ka kashe ni amma ba zan faɗa maka ba." Tausasa murya yayi yana lallaɓar ta tare da faɗin, "Hanifa, ki yi haƙuri, ki faɗa min su waye ne kin ji? Na miki alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba. Akwai hatsari sosai idan na faɗa maka, dan baka da kariya a jikinka. Ita kuma Anta Aima tana da shi. Na kira miki ta a video call zaki faɗa?" "Eh, zan faɗa." Wayarsa ya ciro daga aljihun rigarsa ya fara kiran Aima video call. Kusan sau huɗu yana kira ba a ɗauka ba. Duban Hanifa yana faɗin, "Gashi dai bata ɗauka ba. Ka kira ya Amjad." Shi kuma yayi me? "Zan faɗa masa ne, don shi ma akwai kariya a jikinsa, ba za su iya yi masa komai ba. Sai dai na Anta Aima ya fi ƙarfi." Babu musu ya kira Amjad. A na uku ya ɗauka yana cewa, "Yes Najib, ya hanya?" "Alhamdulillah, mun iso lafiya, ya Aima take?" "Tana ciki." "Kamar hospital na ganka, menene yake faruwa?" "Eh, Aima ce babu lafiya." "Subhanallah, garin yaya? Wa ya san mata? Ƙila garin kwaɗayinta ne ta je ta ci wani abu. Kai, Allah ya tsare gaba." "Amin ya Allah, ya jikin Ilham ɗin?" "Da sauƙi sosai." Sai shiru ya biyo baya. Kafin Amjad ya katse shirin da faɗin, "Me ya faru na ga fuskar ka wani iri, ina fatan komai lafiya. Ba dai wani mutuwar aka koma yi ba ko?" "Amjad, Hanifa ce take son magana da Aima." "Hanifa kuma? Dama ka san gurin da take ne?" Bai ba shi amsa ba, ya juyar da akalar voice call ɗin zuwa kan Hanifa. Da mamaki Amjad ke cewa, "Hanifa, ina kika shiga ne?" Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Yaya, ba lokaci, suna dab da kashe ta." "Waye ɗin?" "Anti Aima mana." "Ban gane ba." "Yaya, don Allah ka kai mata wayar nan, idan tana bacci ka tashe ta." Saurin katse shi ta yi ta hanyar cewa, "Don Allah ka yi sauri." Tashi ya nufi ɗakin da aka kwantar da Aima, yana shiga ya hango ta zaune ta zuba wa ƙofar idanu, suna haɗa idanu ta yi saurin kau da kanta gefe. "Ya jikin naki?" Bata kula shi ba, ta yunƙura za ta kwanta. Saurin dakatar da ita yayi ta hanyar cewa, Hanifa ke son magana da ke. Ai da sauri ta juyo tana faɗin, Hanifa kuma? Dama tana raye? Gashi sai ki tambaye ta. Ya miƙa mata wayar yana zama kusa da ita. Kuka Hanifa ta fashe da shi ta cikin wayar tana cewa, Anti, dan Allah ki yi haƙuri. Haƙurin me kenan? Ina kika je? Gurin wa kika zauna? A gurin ya Najib, ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. Shi ɗin da baya gari? Anti, tun a daren ranar da na fita nake gurinsa. Me yasa zaki fita daga gidan ba tare da an miki komai ba? Anti, su ne suka biyo ni za su kashe ni. Shi ne suka saka ni a bayan mota. Sai suka fita suka koma gurin Ilham. Kafin su dawo na yi sauri na shiga motar ya Najib. Tun daga ranar nake gurinsa. Su waye? Sai da ta ga fuskokinsu kafin ta buɗe baki tana faɗin, Kawu Ya'u da Kawu Ahmadu, sai wani ɗaya da ban gane wane ne ba. A razane suke kallon ta. Muryar Najib har rawa yake gurin cewa, ke, kina lafiya kuwa? Babana ne zai kashe mutum? Ai ba babanka kaɗai ba ne, har da babana ne ma. Kuma ba zan yi musu ƙarya ba ko? Sai ta maida kallonta zuwa wayar tana cewa, Anti Aima, yanzu na san suna kan bincikar wane ne yake ɗauke da taswirar zane, kuma da zarar sun gane ke ce za su kashe ki ne. Sai dai har yanzu ban san waye mai azurfar ba. Amma ina sa ran ko Ilham ko kuma a sauran zuri'ar Gandara. Amjad ne ya yi saurin cewa, ke a ina kika samo wannan zancen? Yaya, dama bincike nake yi a kansu, saboda ban yarda da kawu Ahmad da kawu Ya'u ba. Da suka gano hakan, sai suka fara bibiyar rayuwata. Duk kuwa da ni ‘yarsa ce, hakan bai hana shi ɗaukar alwashin kashe ni ba. Na yi ƙoƙarin faɗa wa Ilham, saboda lokacin bana magana da Aima, sai kuma aka yi rashin sa'a sun riga ni isa hotel ɗin. Da Ilham ta ce za ta faɗa muku abin da yake faruwa, shine suka yi mata yanka a cinya. Ni kuma na so ku fahimce ni, amma sai aka rufe ni da doka. Amma hakan bai hana Ilham cewa za ta gaya miki ba. Da suka gane shine suka biyo dare don su kashe ta, ni kuma suka saka ni a mota da niyyar ƙonawa. Numfashi ta sauke tana goge hawayen fuskarta kafin ta ci gaba da cewa, na san yanzu ni suke nema baki ba, saboda na san sirrin su gaba ɗaya. Amma na ji suna cewa akwai hasken da zai fito, kuma daga ranar da hasken nan ya fito ba za a ƙara kisa a zuri'ar Gandara ba, sai dai mutuwa na gaskiya ba wai na tsafi ba. Dukkaninsu sai da jikinsu ya mutu, musamman ma Najib. Ai mace ta buɗe baki da ƙyar tana faɗin, taswira, haske, tulu, kogi, ɗakin sirri, bayyanar sauran zuri'ar Gandara shi suke nema ido rufe. Amjad ne ya kuma cewa ba lallai su samu taswira ba saboda yana gurina. Haske kuma ya daɗe da fitowa tun lokacin da Rayyana take hannunki Aima. Ɗakin sirri kuma mun shiga amma ba mu ga komai ba. Duk za mu samu amsoshin wayannan a cikin taswirar nan da tulun da ke kogi. Amjad, ya kamata ku dawo a yi aikin nan, ba zan iya juriyar ganin Ya'u yana wannan aikin ba, Najib ya faɗa a fusace. Kar ka yarda ka ce za ka yi wani abu Najib, kafin su je ka kogin mu za mu isa, kawai ka kula da Ilham da Hanifa, na san za su neme su, sannan ina Aliya da Rayyan? Aliya ni fa na ma manta rabona da inganta a gidan nan, Rayyan kuma yana gurin kawu Bello, sai kuka yake wai shi ammansa. Duk wanda ya ɗauke shi sai ya cije shi. Ni wani abun mamaki ma idan ransa ya ɓaci sai kaga yayi sauri ya shiga ɗaki ya sanya mukulli. Kana falo kana jin numfashi da ƙarfi. Ranar da nace zan leƙa shi na ga abin da yake faruwa sai ganin kaina na yi babu lafiya. Shi yasa na fita a harkar wannan yaron. Dan wallahi tsoro yake bani. Shiru suka yi a yayin da zuciyoyinsu ke tsinkewa tare da fargaba da tunani. Ana hakan ne Amjad ya yi saurin cewa, kace Aliya ba ta gida? Eh, ba ta zama gaskiya a gida. Kuma ranar da ka tafi na ji Marwan yana cewa ta fita ita ma, kuma bata dawo ba sai bayan kwanaki 3. Shiru yayi tare da nazartar zancen kafin daga bisani ya ce, ina so ka rinka bibiyar ta amma a sirrance, ina nufin ba tare ta sani ba. Okay, insha Allahu I will. Amma ka santa da shegen wayo da ɗauko mutum da wuri. Ɗazuma da zan fita, na ga sai tsare su kawo da Amadu take yi, kai ka ce ita ce babba. Waro idanu Aima ta yi tana tambayar, kuma suka tsaya? Eh, sun tsaya wallahi. Shiru suka yi kafin Hanifa ta ce, ƙila ita ma ta san sirrinsu ne, don nema ranar da na sani tsare su na yi kuma suka tsaro. Daga baya kuma suka kawo min hari, kun ga kuwa ita ma suna dab da kai mata hari kenan. Amma akwai mugaye a duniya kuma azzalumai. Kawai ku yi ta kashe mutane ba gaira ba dalili? Najib ya faɗa yana kashe video call ɗin kafin ya kalli Hanifa yana cewa, tashi mu tafi gida. Amma ki nuna ba kya ji. Ta amsa masa da to, daga haka suka nufi gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.
Da faɗakarwa da nishaɗi.